To masu sauraro, Free ce ta zo muku da ci gaban labarin Zaman Hostel kashi na 21. Mun tsaya ne a inda malam yake cewa gashi dai tashin hankali na hango wanda nan ba da daɗewa ba za ta kunno kai, amma ban ga menene musabbabin ta ba. Mai da kallon shi ya gurin Nabila haɗe da cewa, kin ji dai. Tagumi Nabila ta haɗe da cewa, malam, yanzu menene mafita? Mafita ɗaya ce, shine duk abin da zai miki a 'yan kwanakin nan ki haƙuri, sannan akwai aikin da zan miki. To malam, na gode, sai kuma maganar matsalar da nake tafe da ita. Malam yana da zargi, gashi bai yarda da ni ba. Ko fitar nan da na yi sai da ya haɗa ni da 'yar shi. A taƙaice dai na faɗa maka, shi ya kai ni gidanmu kuma ya ce zai dawo ya ɗauke ni. Ko fitar da na yi yanzu maganin bacci na bama yarinyar sannan na fito. Malam, rashin yardar da ke tsakaninmu na matuƙar damuna, don Allah a yi min maganin abu. Sai kuma abu na biyu, a bani maganin mallaka, amma ba wanda sai yanda na yi da shi ba. Bana son wannan. Ni dai kawai ina so ya zama babu wulaƙanci a tsakanina da shi. Sai kuma maganin da zai rage mishi sha'awa, don ya cika jarraba wallahi malam. Nan ya faɗa mata ko nawa za ta biya shi. Kuɗi masu yawa ta aje mishi sannan ta tafi gida. Akan nan da sati ɗaya za ta dawo. 2 hours Ummi ce tana bacci har Nabila ta dawo bata tashi ba. Wajen ƙarfe 4 Nabila ta tashe ta. Buɗe ido ta yi, baccin ba isar ta yayi ba, amma haka ta tashi ta zauna. Nabila ce ta yi dariya kana ta ce, Ummi, yau mun sha bacci, ni ma yanzu na tashi. Ki tashi ki yi azahar da la'asar don lokacin su ya wuce. Idan kin idar sai mu ci abinci. To anti. Sai bayan magrib ta kira Alhaji ya zo ya ɗauke su. Kafin wannan lokacin Momi ta dawo. Bikin Salma saura kwana 15. Ana gobe Munira za ta tafi Kaduna ta je gidan Nabila don ta amsa saƙon Salma. Zaune suke a gadon Nabila. Magungunan Nabila ta ɗauko mata haɗe da ajiye su kusa da Munira, tana mata bayanin yadda za a yi amfani da su. Bayan ta gama mata bayani ne ta dawo kusa da Munira ta zauna. Dafa shoulder Nabila ta yi haɗe da cewa, ƙawata, ya na ga kin rame? Ko dai kin samu ciki ne yana baki wahala? Turo baki Nabila ta yi kana ta ce, Munira kenan, ba ciki ba ne, kawai dai ina cikin wani hali ne, hankalina ba a kwance yake ba. Ke dai ki taya ni da addu'a akan rayuwar aurena. Murmushi Munira ta yi sannan ta ce, Nabila, wallahi kin burge ni da baki zama mace mai fallasa sirrin mijinta ba. Tunda nake da ke baki taɓa ɓoye min wani sirrin ki ba sai yau, kuma na ji daɗi da baki faɗa min ba. Amma abin da nake so da ke shine ki dage da addu'a, ki tsaya ma Allah, ki dage da sallan dare, kina faɗa ma Allah kukanki. Sannan Nabila, ki ƙara haƙuri. Wata rana komai zai zama tarihi. Daga ƙarshe ina so na faɗa miki, kada ki ce za ki yi haƙuri da zai cutar da kanki. A kowane irin lamari kika tsinci kanki, ki kasance mai haƙuri, amma ba haƙurin da zai cutar da ke ba. Tashi Munira ta kana ta ce, ni zan tafi, sai mun haɗu a Kaduna. Kin ga duniyar gudu take yi. Kamar yau ne mu uku muke tare, amma kin ga yau an wayi gari kin yi aure, gashi Salma ita ma za ta yi. Wata rana kuma sai ni. Hawaye ne ya zubo a idon Nabila, da sauri ta goge ba tare da Munira ta gani ba. Maganar ki gaskiya ce Munira. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Bari in miki rakiya. Gaban Munira ta yi tana faɗin, amin, ki bar shi kawai, na gode. A gidan su Munira babu wanda bai san Salma da Nabila ba. Ko da ta sanar da su za ta je bikin Salma ba a hana ta ba. Sai dai an yi mata nasiha akan ta suturta jikinta kuma ta kama kanta domin ita mata aure ce. Da misalin ƙarfe 4 Munira ta isa gidan su Salma. Ta san gidan don sun sha zuwa ita da Nabila da Salma. Munira ta ji daɗin yadda mutan gidan suka amshe ta. Ballantana ma mama, sai nan nan take da ita. Abin da ya bata mamaki kuwa yadda yayi Sa'ad yake zuwa inda suke su haɗu ya ta janta da hira. Yana wasa da dariya. Zuwan Munira ya sa Salma ta samu ‘yanci. Brothers ɗinta sun fara sake mata fuska. Wayarta da suka amsa kuma sun maida mata saboda hidimar biki. Duk inda za su je direba ne yake kai su. A ranar da Munira ta zo, Salma ta fara amfani da maganin matsi da ta kawo mata. Memo da set ɗin turaren wuta Munira ta ba ma Salma a matsayin gift. Ta yi murna sosai kuma ta ji daɗin haka. Memo ɗin ne riƙe hannunta tana karanta sunayensu da aka rubuta. Ajiyar zuciya ta yi, kana ta ce, auren dole kenan. Da auren soyayya ne, ai da hotona da namijina za a sa. Murmushi ɗauke a fuskar Munira sannan ta ce, Ummu Salama kenan. Idan baki sani ba, ai wani auren dole ya fi auren soyayya lasting da kuma albarka saboda iyaye kika yi wa biyayya. Ni dai abin da nake so da ke shine ki dage ki cigaba da amfani da maganin nan. Insha Allahu Munira, ba zan yi wasa da shi ba. Yawwa, na ce yaushe za mu koma school ne? Saura 3 weeks. Ok, Allah ya nuna mana. Amin, Munira ta amsa da shi. A kwana a tashi ba wuya a gurin Allah. Ya auren Salma saura kwana 10. Nabila ta yi anko da kuɗinta, bata tsaya mijinta ya mata ba. Bata ma sanar da shi maganar bikin ba, daman yau take yanke shawarar sanar da shi. Zaune yake a dining bayan ta gama serving ɗin shi, ita ma ta zama ta tana cin abinci. Shiru ne ya ratsa tsakaninsu. Gyaran murya ta yi kana ta ce, sweetheart, Daga ido yana kallon ta haɗe da cewa, "Baby sweet, ya akai?" "Ƙawata Umma Salama za ta yi aure, Allah ya sanya alkhairi." Abin da kenan ya ce. Amsawa ta yi da amin, kana ta ce, "Na ɗinka anko, yau bikin saura kwana 10. Tun lokacin da ya rage 2 weeks Munira ta tafi, shine na ce sai ya rage one week zan je." Ƙarasa maganan ta yi da yin ƙasa da murya kamar za ta yi kuka. Ɗago fuska ya kalle ta, kana ya ce, "Kin ɗinka anko ba tare da kin sanar da ni maganar auren ba. Saboda ke ke da ikon kanki, kin sa ma zuciyarki lallai za ki je biki ko? To madalla." Kallon shi Nabila take ba tare da ta ce komai ba saboda neman zaman lafiya. Cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri tun da hakan bai maka daɗi ba. Insha Allahu zan kiyaye gaba. Tafiyar tawa za ta kasance ranar Alhamis." Ajiye spoon ɗin hannun shi yayi haɗe da kallonta. Daga bisani ya ce, "Baby, babu wani biki da zaki je. Dama a cikin garin Bauchi ne zan iya yadda ki je, amma har Kaduna gaskiya ban amince ba. Yarinyar da bata zo bikin ki ba." Rai a ɓace Nabila ta yi magana cikin ɗaga murya. "Baka isa ba ka hana ni zuwa bikin Salma ba. Ina dalilin da zaka dinga mun kulle da ka hana ni zuwa ko ina, ko sha'ani ake yi a family ɗinmu baka bari na naje. Idan ko ka bar ni, to sai dai ka haɗa ni da escort. Wallahi na gaji. Sannan da kake cewa bata zo aure na ba, a rashin lafiya ta yi. To ina ruwanka da wannan ma? Kar ka kuskura ka ce za ka dinga shiga tsakanina da ƙawayena, domin tamkar 'yan uwa na jini muke. Tun kafin na san ka nake tare da su." Daka mata tsawa ya haɗe da nuna ta da ɗan yatsa yana faɗin, "Wa ya faɗa miki mace na min tsawa? Kin ci sa'a ina ƙaunar ki, da ba don haka ba da na koya miki hankali. Da girmana da mutuncina da arzikina ki tsaya a kaina kina daka min tsawa." Ƙarasa magana yayi da cewa, "Bari ki ji na faɗa miki. Wallahi, wallahi, wallahi ban yadda ki je bikin ba." Yana ƙarasa magana ya ɗauki ɗin motarsa ya fita. Shan gaban shi Nabila ta yi haɗe da sa hannu biyu a waist ɗinta, sannan ta ce, "Dama haka namiji yake? Wallahi ka bani kunya. Da na san haka halinka yake, da ban yi kuskuren aurenka ba." Nuna ta yi da key ɗin mota yana faɗin, "Kada ki manta, taimaka miki ne na aure ki." "Ina sane, ban manta ba. Wani ɗan iskan kika ba ma budurcinki a can titi, ni kuma na taimaka miki na aure ragowar titi. Ai kin ga dole na dinga miki kulle gudun kar ki koma ruwa. A kawo min ɗan shege, ɗan wani a matsayin ɗana. Don haka babu wani Kaduna da zaki je." Hawaye yake zuba a idonta haɗe da wani irin baƙin ciki, zuciyarta cike da dana sanin akan rayuwar da ta yi a baya. Shi ya mamaye mata zuciya gaba ɗaya. Lokaci ɗaya ta kasa furta wata kalma ko da ɗaya ce. Kaucewa yi zai wuce ta gefenta, tare shi ta haɗe da cewa, "Idan ni 'yar iska ce, kai ma ɗan iska ne. Duk da kana taƙama ba kai kai disvirgin ɗina ba, na tabbata Allah kaɗai ya san yaran mutanen da ka ɓata. Sai yanzu nake yadda da maganan matarka." Bata ƙarasa maganan bai hankaɗa ta gefe guda kan kujera ta faɗi tim. A tsawace dube ta ce, "Ni zaki ma rashin kunya, 'yar iska mara tarbiyya, wacce bata fito gidan mutunci ba, wacce bata san tarbiyyar arziki ba, iyaye sun yi sake, kin lalace kin zama karuwar gida." Bai ƙarasa magana ba ta ɗauke shi da mari har guda biyu. Kana ta nuna shi da yatsa tana faɗin, "A kul ɗinka, ni ba irin macen da za ta ɗauki raini a gun ɗa namiji ba ce. Kada ka kuskura ka sa iyayena a cikin zaginka, domin ba sa da laifi ko kaɗan akan lalacewan tarbiyyata. Duk abin nan da na aikata sanadin zaman hostel ne." Ƙarasa maganar ta yi da kuka. Saboda takaici da kuma mamaki Alhaji riƙe kumatun shi yayi yana kallon Nabila, domin ya manta rabon da a mare shi a fuska. Tabbas ya kamata ya ɗauki babban mataki a kanta. Binciko ta ya sannan ya shiga dukanta, kuka take tana ihu. Dukanta yake haɗe da taka ta yana faɗin, "Lallai kin cika karuwa, kin zage ni na ɗaga miki ƙafa ba tare da na ɗauki mataki ba, wato shine kika mare ni saboda rashin tarbiyya zaki nuna ni, zaki nuna min halin 'yan tasha, da mutuncina da arzikina kin yi kaɗan ki wulaƙanta ni. A yau idan na ga dama zan auri irin ki uku." Da ƙyar Nabila ta samu ta gudu. Ɗakinta ta shiga haɗe da saki. Jingina ce a jikin ƙofar haɗe da sulalewa ƙasa. Ta zauna, kuka take yi. Daga ɗaki tana jiyo sautin muryar shi da yake ɗura mata zagi. Sai da ya zage ta iya san ran shi sannan ya fita. Kuka take yi sosai. Zuciyarta ta yi mata ƙunci. Zumbur ta miƙe tsaye haɗe da nufan wardrobe ɗinta. Kayanta take wurgawa kan gado. Sai da ta fito da kusan rabin kayan sannan ta ɗauko trolley ɗinta ta fara sakawa a ciki ba tare da ta yi folding ɗinsu ba. Saka kayan take, hawaye na zuba a idonta, tana faɗin, "Ba zan zauna da kai ba, ko da kuwa kai miloniya ne, ba zan ɗauki cin mutunci ba, gidanmu zan koma." Ta gama shirya kayan tsaf ta ji wayarta na ringing. Gurin wayar ta nufa, WhatsApp video call ne. Hawaye ne ya zuba a idonta, a fili ta furta, "Ashe na bar data a kunne." Ɗauka ta yi haɗe da cewa, "Munira," kana ta fashe da kuka. Kwance Munira take, tashi ta yi zaune tana faɗin, "Nabila, me ya faru, menene?" Kuka take yi sosai, kana ta fara mata bayanin abin da ya faru. Tausayin Nabila ya kama zuciyar Munira. Cikin tausayi ta furta, "Har da duka tabɗijan."
Amma kuma laifinki ne Nabila, me yasa zaki mare shi? Amma wallahi baki da hankali. An faɗa miki ba haƙuri ake a zaman aure ba? Sai menene idan ba za ki bikin Salma ba? Kin wani ɗaga hankalinki kamar ya hana ki zuwa Makka. To masu sauraro, a nan zan tsaya da karanta wannan littafi saboda kasancewar lokaci. Domin samun ƙayyadattun littattafanmu, za ku iya yin searching ɗin channel ɗinmu da ke kan YouTube na MSAF TV. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora. Talk Pretty Girl, na gode.